Mijin Matacciya, babi na 44. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jikinta har rawa yake yi saboda rashin sabo, ga kuma tsoro, duk da cewa abin ya zo mata bagatatan ba tare da shiri ba. Tun kafin ya aiwatar da ƙudurinsa, shi ma nasa jikin ya ɗauki rawa. Babu ɓata lokaci wani matsanancin zazzaɓi da ciwon kai suka rufe shi nan take ba tare da ya cimma burinsa ba. Kasa aikata komai yayi, sai ko uban kakkarwar sanyi da gangar jikinsa ke yi kamar ana kwara masa ƙanƙara. Sa'adatu, lulluɓe ni, sanyi nake ji. Gaba ɗaya duk ta ruɗe ita ma ganin abin da ke faruwa, domin wani irin rawa jikinsa ke yi. Lulluɓe shi tayi da bargo, amma yanda yake jin sanyi na kaɗa shi, gani yake yi kamar bata rufe masa komai ba. Shi yasa yayi azamar jawo ta jikinsa ya rungume. Jikinsa ya ɗauki zafi sosai. Haka suka kasance zuwa wani lokaci yana ta karkarwa, har lokacin yana rungume da ita kamar zai mayar da ita can cikin cikinsa. Ya ɗan fara samun bacci sama-sama, ciwon ciki ya turnuƙe shi kamar zai mutu, har da su yunƙurin amai, amma kuma ya kasa. Hanan kuka ta fara yi, tana son ta tashi ta je cikin gida ta kira su Hajiya, amma ya riƙe ta tsam kamar me. Kuka take ta faman yi tana yi masa sannu, shi kam ko magana ma ya kasa yi, sai yunƙurin amai yake yi. Cikinsa na murɗa masa. Haka suka kwana, don sai wajen asuba sannan ya samu ciwon ya lafa masa har bacci yayi nasarar ɗaukar shi. Saka shi a gaba Hanan tayi tana kallon sa cikin tausayawa, har lokacin yana manne da ita yana bacci. Ita kam sai bacci ɓarawo, domin tana cikin hali na zulumi. Don yadda ta ga Khalil ɗin nan yayi ba ƙaramin tayar mata da hankali yayi ba. Don kamar wanda zai mutu haka ya zame mata fa. Misalin ƙarfe 7:30 na safe ta farka, nan idanuwanta suka sauka akan bawan Allah Khalil da ke ta faman baccin wahala. Duk ya gama jigata. Ta kai kimanin mintuna 5 tana kallon sa, sannan da dabara ta raba jikinta da nasa ta tashi. Kayan baccinta ta maida jikinta, sannan ta shiga bedroom. Bata wani jima a can sosai ba, ta gama abin da za ta yi ta fito, ta zo ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta samu zarafin kallon ɗakin. Ɗaki kam komai ya ji, babu ne kawai babu. Miƙewa ta yi ta nufi bakin gadon, nan idonta ya sauka kan wani madaidaicin hoto da ke ijiye kan durowa ɗin kusa da gadonsa. Zama ta yi ta ɗauki hoton tana dubawa, bakinta a buɗe, mamaki ƙarara kwance saman fuskarta. Domin ba don ta san cewa ba ita bace ta ɗauki wannan hoton, to da babu abin da zai hana ta ce ita ce. Saboda tamkar kara aka tsaga da ita da wacce ke jikin hoton. Tana sanye cikin purple ɗin atamfa tana dariya. Allah mai iko, to ko wannan ita ce mahaifiyar Aryan? Ta kisima hakan a cikin ranta. Ta jima tana kallon hoton kafin ta ijiye shi ta juya ga Khalil, wanda ke kwance ya dunƙure guri ɗaya. So take ta tashe shi yayi sallah, amma tana tsoron kar kuma ya tashi da ciwon cikin, tunda an samu ya lafa masa. Bargon da yake ciki ta ɗan yaye ta fara tashin sa, har lokacin jikinsa akwai zafi sosai. Riga mai nauyi ya sa ta ɗauko masa ya saka, sannan ta riƙe shi ya sauka daga kan gadon ya shiga bedroom. Daurewa kawai yayi yayi sallah, amma shi kaɗai ya san abin da yake ji. Tun akan abin sallar ya fara riƙe ciki, da ƙyar ta taimaka masa ya koma saman gado ya kwanta. Nan ta fita zuwa cikin gida da sauri domin sanarwa su Hajiya. Cikin lokaci ƙanƙani aka kira dakta ya zo ya fara duba shi, amma ciwo kamar ƙara shi ake yi. Gaba ɗaya hankula sun tashi, musamman ma Hanan da Hajiya. Wurin azahar ya samu ciwon cikin ya lafa, don har ya samu damar yin bacci. Hanan na zaune a wurinsa Yaya Shamsu ya kira ta a waya, sai da ta ji hankalinta ya tashi, gabanta ya faɗi. Nan ta amsa wayar jikinta na rawa, tunda shi ma abban nasa ta san bai da lafiya. Yaya Shamsu, ya jikin abban? Jikinsa da sauƙi Hanan, ga mu ma a gida. Ka ji ni shiru ban zo ba ko? Shi ma abban Aryan ne ya tashi da ciwon ciki, shi yasa wallahi, amma zan zo. A'a, ki yi zaman ki ki kula da shi tukunna. Ga abban ma. Jin Abba ya karɓi wayar ya sa ta fashewa da kuka. Nan Abba ya ɗan kwantar mata da hankali ya ce mata ya ma samu lafiya, don har fita zai yi anjima. Sai da suka gaisa da mama sannan suka yi sallama ta kashe wayarta. Ta zuba wa Khalil ido kamar lokacin ne ta fara ganin sa. Tausayinsa take ji har can cikin ranta, wanda bata san dalili ba. Ko da yake ƙila tausayin yana da nasaba da irin son da take yi masa.
Zuwa la'asar ya farka da wani azababben ciwon cikin, ga yunƙurin amai, amma ya kasa yin aman. Ganin dai abin kamar gaba yake ƙara yi, Zaid ya kwashe su suka nufi asibiti. Can aka bashi gado aka kwantar da shi. Daren ranar kuwa daga shi har Hanan ba su runtsa ba saboda maƙurƙusa da yake ta faman yi. Sai asuba sannan ya samu bacci. Misalin ƙarfe 7 na safe su Hajiya suka zo, har da wani dattijon Bafulatani tare suka shiga cikin ɗakin. Sannan ya tsaya akan Khalil yana kallon sa har na wani tsawon lokaci. Daga bisani ya juya ya kalli Hajiya ya kalli Hanan sannan ya ce, "Wannan aikin shaiɗanu ne. Ko shakka babu sihiri ne kuma mai ƙarfin gaske, sai dai Allah ya ba mu nasarar warware shi cikin sauƙi. Yanzu Hajiya a bani kwana 3 zan je in nemo makarin wannan asirin da ke jikinsa. Amma zan aiko jikana Salisu zai kawo masa tsumin da zai sha saboda wannan cikin da ke samunsa. Allah ya bashi lafiya." To shikenan na Sallah, mun gode, Allah ya sa a dace. Mun gode, Hajiya ta faɗa tana sharar hawayen da ke idonta. Ita dai Hanan tana tsaye ta rasa ma wanne irin tunani za ta yi. Shi kuma Khalil haka rayuwar shi take, daga a cutar da shi sai a cutar da ɗan shi. To duk su waye ke yi masa waɗannan abubuwa? Maƙiyi mana, zuciyarta ta bata amsa. Wuri ta samu ta rabka tagumi tana ta tunane-tunane da bata san dalilin su ba. Zuwa yamma aka kawo saƙon tsumin da za a ba wa Khalil, wanda duk yayi wujiga-wujiga da shi. Babu ci babu sha sai wahalar ciwo. Tunda ya sha maganin ya samu sauƙin ciwon cikin, domin ba kamar jiya ba. Yau har yana iya tashi yayi sallah kuma an samu ya sha ruwan zafi. Hanan kam ko da yaushe cikin hawaye take. Lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba, komai kuɗinsa, komai mulkinsa. Yanzu shi Khalil ga kuɗin ga mulki, ga zaratan masu tsaron lafiyarsa. Amma duk ciki babu wanda ya isa ya ɗauke masa ciwon da ke tare da shi sai Sarki Allah. Cikin kwanaki biyun da suka yi a asibitin, za a iya cewa da sauƙi tunda yana tashi kuma yana iya cin abinci. Sai dai fa yunƙurin aman da yake ta yi kuma ya kasa yin sa. Yana kwance yanzu ma bayan ya gama yunƙurin aman. Hanan Na Sallah ya shigo ɗauke da wata 'yar buta irin wacce Fulani ke zuba ruwa a ciki. Gaishe shi Hanan ta yi sannan ta bashi kujera ya zauna yana fuskantar Khalil. Modibbo, insha Allahu an dace kuma an yi nasara, domin an samo makarin cutar da ke jikinka shekara da shekaru. Amma sai ka yi haƙuri da abin da za ka ji daga gare ni. Matarka ita ce ta yi maka sihirin mallaka. Sihirin da ba za ka taɓa kusantar wata ƴa mace ba, ko ma bayan ita. Idan har ka yi ko da yunƙurin aikata hakan ne, to za ka iya rasa rayuwarka. Shiru Khalil ya yi yana nazari a cikin ransa. Yanzu Ramlat ita ce ta aikata masa wannan mummunan aikin? To saboda me? A wanne dalili? Saboda ta kasance ita ɗaya tilo a cikin zuciyarka da rayuwarka mana. Zuciyar shi ta bashi amsa. Ba dan Allah ya sa Hajiya ta kira ni ta sanar da ni ba, to da haka zaka ƙare rayuwarka, sai dai wani ƙaddari na Ubangiji. Yanzu ga wannan, tashi ka sha. Idanuwansa fal da hawaye ya tashi zaune ya karɓi maganin ya kafa a kai. Ya fara sha. Amma ko haɗiya uku ƙwaƙƙwara bai yi ba, ya ji wani mugun aman ya taso masa. Karɓa maganin na Sallah ya yi, ita kuma Hanan ta taso da sauri. Samo masa wani abu, amai zai yi. Cikin sauri ta ɗauko wata silba ta kawo masa, riƙe ta yayi bayan ta zauna a kusa da shi. Nan ya ci gaba da ƙaƙaran aman, kamar zai amayar da dukkan abin da ke cikin cikinsa gaba ɗaya. Zuwa can ya soma wani irin amai, domin gashi ne curi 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 yake amayar da su. Abin ba kyan gani gwanin ban tsoro. Ya sha wahala matuƙa sannan ya samu nasarar amayar da gashin tas. Nan na Sallah ya karɓa ya fita harabar asibitin ya je ya binne ya sake dawowa. Daga Hanan har Khalil mamaki ne ke ta faman ɗawainiya da su saboda jin abin da na Sallah ya ce. Kai amma gaskiya mata na aikata kuskure. Yanzu wannan ɗaukar haƙƙi har ina? Ita gashi wacce ta aikata hakan ta riga da ta bar duniyar. To ko ma dai tana raye ai da cutarwa. Shi kuwa Khalil abin ya tsaya masa a rai. Haba, shi yasa ranar da Ramlat za ta rasu ta rinƙa neman gafararsa tana cewa ya yafe mata. To ko dama wannan yafiyar take nema ne? Gaskiya mata ba abun yarda ba ne. Ramlat ta cutar da shi da yawa, sannan ta cutar da wani ma, tunda ƙila ba don Allah ya kawo ƙarshen abun ba, da a haka zai ƙare rayuwarsa.
A daren ranar aka sallame su suka koma gida, domin jiki yayi sauƙi kuma an samo bakin zaren. Wanka ya shiga yayi ya fito, yana zaune bakin gado yana riƙe da turare. Hanan ta shigo ɗauke da tiren abinci. Ganin shi babu riga ya sa ta niyyar komawa da baya. "Shigo mana," ya faɗa kamar wani marar lafiya. Ko da yake marar lafiyar ne, amma dai muryar shi ta sake yin sanyi ƙalau. Kanta a ƙasa ta ijiye masa ta miƙe za ta fita. "Ina zaki je?" "Zan koma can ne." "Can ina?" Ya tambaya bayan ya soma fesa turare a jikinsa. "Wurin su Hajiya." Shiru yayi bai ce komai ba har sai da miƙe tsaye domin ɗaukar rigar da zai saka, sannan ta ji ya ce, "Ki shirya, gobe da safe za a kai ki ki gano abbanki." Cikin fara'a da farin ciki ya ga ta dunƙule hannuwanta wuri ɗaya, sannan ta ce, "Tom, nagode." Daga haka ta tashi ta fita, kuma bata ƙara komawa sashen nasa ba. Ita dama tun can asali ta yi wa Khalil uzuri. Duk wannan faman shashare tan da yake yi bai wani dame ta sosai ba. Ashe ashe ma ba laifinsa ba ne bawan Allah. Shi ma a nashi ɓangaren tunani ne kala-kala yake ta shiga yana fita cikin ƙwaƙwalwar shi. Gaskiya Ramlat ta yi masa abin da bai taɓa tunanin za ta yi masa ba. Amma ya yafe mata, kuma yana yi mata fatan samun rahamar Ubangiji. Daren ranar sam bacci bai ga idonsa ba, sai bayan da yayi sallar asuba sannan ya ɗan samu baccin. Ita kuwa Hanan da wuri ta gama shirinta, zuwa ƙarfe 8 suka kama hanyar Kano, saboda a ranar za su dawo. Lokacin da ta je gida ta samu jikin abbansu da sauƙi, babu laifi. Sai lokacin ta ji hankalinta ya kwanta domin ta gan shi ƙalau da shi. Nan aka shishigo da kayayyakin da ta zo da su. A gurguje ta je ta yi wa Anty Salaha gaisuwa, suka gaggaisa, sannan suka juya Gombe ita da sabon direban Khalil mai suna Attahir. Tana komawa Gombe a daren ranar suka koma Abuja, domin a cewar Khalil yana da uzururruka da yawa a can. Ƙarfe 9 da wasu mintuna suka shiga gida cikin murna su Umma suka zo suka tarbe su. Ita da Aryan wanda har lokacin bai yi bacci ba. Ita dai sashen ta ta wuce, shi kuma Aryan ya bi abban shi part ɗinsa. Wanka ta fara yi sannan ta gabatar da sallolinta, tana idarwa ta sauka ƙasa ta nema wa kanta abin da za ta saka wa cikinta. Tana ƙoƙarin tashi ta ji shigowar text message. "Zo ki ɗauke Aryan." Ganin abin da Khalil ya turo mata ya sa ta miƙewa direct ta wuce part ɗinsa. Aryan na falo kwance kan sofa shi kaɗai. Ɗaukar shi ta yi ta fita zuwa ɗakinsa. Ta je ta kwantar da shi. Ta koma nata, har ta kwanta ta ji shigowar wani text message ɗin. "Haɗo min kofi." Miƙewa zaune ta yi tana ƙunƙuni ita kaɗai. Shi ma abban Aryan akwai saka aiki wallahi. Sam ba zai bar mutum ya huta ba. Ƙasa ta sauka ta haɗa masa kofi ɗin sannan ta wuce part ɗinsa. Baya cikin falon, don haka ta je gaban ƙofar bedroom nasa a karo na farko, don bata taɓa shiga ta yi ba. Knocking ta yi har za ta juya ta jiyo muryar shi yana cewa, "Come in." Dukan uku uku ƙirjinta ya fara yi, sannan wani ɗan banzan tsoro ya shige ta lokaci guda. Kamar wata sakarya haka ta tsaya kafin daga bisani ta kama ƙofar ɗakin ta murɗa ta shiga. Yau kam tantagarya 'yar ƙauye Hanan ta koma lokacin da ta shiga bedroom ɗin Khalil. Bedroom ɗin ya haɗu ya haɗu ƙarshen haɗuwa. Komi na ciki fari ne, kama tun daga kan tafkeken gadon baccin shi ƙirar Turkish, sai wani ɗan ƙaramin wurin hutawa mai ɗauke da ƙayataccen fararen kujeru zagaye da center table a tsakiyarsu. Gaba ɗaya idanuwanta sun kasa tsayawa wuri ɗaya, sai kaiwa da kawowa suke yi a sashen bedroom ɗin. Yana kishingiɗe kan wani lilo wanda ke can nesa da gadon shi, hannun shi riƙe da novel na Turanci wanda da alama karantawa yake yi. Sanye yake da riga mai kyau marar nauyi, sai baƙin wando mai santsi. Cikin sassarfa ta doshi hannunta riƙe da kofi ɗin. Jikinta har wani rawa yake yi kaɗan-kaɗan wanda bata san dalili ba. Har ga Allah a daidai wannan lokacin da Khalil zai ce ta koma inda ta fito da za ta fi yin murna da hakan. Kamar wanda zai zane ta ko zai rufe ta da duka yau haka take jin bala'in tsoronsa. Har ƙasa ta durƙusa lokacin da ta ƙarasa gare shi, wanda ita kanta bata san dalilin hakan ba. Hannunta ta ji ya haɗa da shi lokacin da ta miƙa masa kofi ɗin. Ɗagowa yayi ya zaunar da ita kan lilon a gefen shi, sannan ya ijiye kofi ɗin kan stool. Tun shigowarta ƙamshin da ke manne jikinta yake barazanar tarwatsa ƙofofin hancinsa don matuƙar sanyi da daɗi. Tamkar wacce aka zare wa lakka a jikinta haka ta zama yau. Don sam bata cikin natsuwarta gaba ɗaya. Wata irin faɗuwar gaba da tsoro ne ke ta faman shigarta tun bayan shigowarta cikin ɗakin. Ta jima tana burin wannan rana.
Sannan kuma ta daɗe tana roƙon Allah akan ya nuna mata ranar nan. Amma yau sai gashi tana jin ina ma tana da damar mayar da hannun agogo baya. Ina ma wannan ranar ta koma, da ta yi ɗimbin farin ciki, domin babu komai cikinta in banda tsoro, damuwa da tarin zulumi. Uncle, zan koma. Bacci nake ji. Ita kanta bata san lokacin da ta furta hakan ba. To masu sauraro.